Ba a sanar da ni ma gobe za ka fito a cikin wannan fim ɗin ba, Manyan Mata, ko a ce maka ga role ɗin da za ka taka. Da farin ciki da fargaba ne suka haɗu mun.
Abba, Anti Laila fa an ce ta samu lafiya, don har ta fara magana sosai.
Kun yi magana da Amina? Ta tambaye ni? Ina san ba za ta tambaye ni ba. Ba za su tambaye ni ba. Kuma suna da gaskiya. Wallahi suna da gaskiya.
Da farko sunana Ibrahim Yakubu. Zuwa yanzu kamar yadda ka ce sunan da aka sanni a industry. To kusan tukunna dai. Amma dai a hakan aka fi sani na. So da yawa dai ban san da wane suna mutane za su yi amfani da shi ba. Dan yawancin fina-finan da na yi a yanzu suna dai kan hanya insha Allah. Abin da ya bani sha'awa shine so da yawa, ko da karatu ne, a ɓangarori da yawa akwai abin da za ka ga yaro tun yana yaro ya fi buƙatan ko a makaranta ya ce ina so in karanci kaza, ko kuma a ɓangaren rayuwa ya ce yana son ya zama kaza a rayuwa. So yawancinmu kusan duk haka ne. Tun yarinta ne dai abun zai baka sha'awa, za ka ji ana cewa faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa. So kowane ɗan adam a rayuwa da ƙaddararsa da abin da Allah ya tsara mai zai yi ko abin da zai zama a rayuwa. Tun ina yaro dai ni abin da nake sha'awa kenan. Allah ya sani. So sai na faro da waƙa, sai na haƙura da ita. Ba wai don waƙar ba ta yiwuwa ba ko wani abu, a'a. Na fi ƙaunar in yi fim ɗin tun ina yarinta kenan. Role model ɗina shine Adam A. Zango a ɓangaren acting. Gaskiyar magana, shi nake kallo. Mutum na biyu ina kallon Ali Nuhu. Bayan su ba wa'inda nake kallo. Gaskiya alhamdulillah, akwai nasarori masu tarin yawa, kuma gaskiya ina ganin nasaran a kullum. Nasarata ta farko shine na fara harkar nan tun a ƙananun shekaru, wanda tun ban kai matakin da ya kamata a ce na an sa ni a fim na taka rawa ba. Ma'ana koko na ja wani ɓangare, koko na ja fim ɗin gaba ɗaya sakamakon ƙananun shekaru. Dan idan ba zan manta ba, gaskiyar magana, aƙalla yanzu, aƙalla a ce in aka cire shekara 10 a shekaruna, na tabbatar da ina yaro sosai wanda ban kai in ja fim ba. So haka ake ta yi, haka ake ta yi, har na kawo wani matakin da ake tunanin shekaru sun kai ko girma sun kai ko a bani supporting role ko kuma in ja fim gaba ɗayan shi. Eh to, ƙalubale gaskiya kam kowace sana'a ko kuma kowane ɓangare akwai ƙalubalen da ake fuskanta. So ƙalubalen shine akwai lokacin da kana tunanin kai a tunaninka ka kai ka ɗan yi wani abu, ko kuma daɗewanka a gurin a tunaninka kai kana tunanin zai sa a ce wane zo kai kaza. Ni abin da na ɗauka shine a matakan nasarorina da zan iya lissafawa ma shine Har na kai limit ɗin da za a kira sunana, ma'ana kaman producer haka ko wani, ko in ce cikin crew, su ce wane zo kai kaza. Na bar shi a matakin nasara ne ni a tafiyata. So ƙalubalen da za ka yi ta fuskanta shine a tunaninka za a iya cewa wane zo kai kaza ko kuma wane zo mu saka a kaza. Za ka ga yawwa to abin dai za ka ji shi wani iri. To amma idan dai aka ce duk abin da ka sa haƙuri a ciki, za ka kai matakin da baka taɓa tunani ba. Manyan Mata. An yi season 1, an yi season 2, yanzu muna ɗaukan season 3. Gaskiya wannan abun na daga cikin abun da har zuwa nan gaba zan iya ba da labari. Kawai na ina cikin crew, ko in ce a matsayina na ɗan kamfani, ba a sanar da ni ma gobe za ka fito a cikin wannan fim ɗin ba, ko a ce maka ga role ɗin da za ka taka. Sa'an nan abu na biyu, mai fim ɗin akwai nauyi da girmama shi da nake gani da kunya. Haka ya sa aka kira ni a matsayin shi na mai gidana. Me yasa mai tattara jarumai ya kira ni cewa ni ne lallai lallai zan taka wannan role ɗin. To Allah ya sani da farin ciki da fargaba ne suka haɗu mun.